Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Yarinya Mai Taɓargaza. Kashi na ɗaya, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Wanda ni Abba Apex zan fara kama ku shi a wannan channel na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Wata yarinya 'yar madaidaiciya na hango za ta kai shekara 10 da haihuwa. Tafiya take tana rawa tana gudu, tana isowa gidan nasu mai ɗauke da ginin siminti da ɗakuna huɗu, ɗaya na mahaifiyarta, ɗaya kuma na mahaifinta, ɗaya kuma kicin ne, ɗayan kuma nata wanda take kwana. Su biyu Allah ya ba wa iyayensu, Aisha da yayanta Zakari. Zai yi kimanin shekara 27 a halin yanzu, yana neman auren wata yarinya mai suna Firdausi. Ranar Juma'a Aisha ta ci kwalliya, ta sa rigar atamfa ta sallarta. Da gudu ta ƙaraso ta hau kan cinyar mama tana cewa, "Mama, na yi kyau kuwa?" Murmushi mama ta yi ta ce, "'Ya albarka, kin yi kyau sosai." Ai kuwa nan ta fara farin ciki domin mama ta ce mata ta yi kyau sosai. Aisha na son in ta yi kwalliya a ce ta yi kyau, in kwa mutum bai faɗa ba ya san ragowar. Fitowa ta babu mayafi a jikinta, ƙofar gida ta nufa tana tafiya tana kwala ƙawarta kira mai suna Ummi. Tunda Ummi ta hango ta, ta taho da gudu ta rungume ta tana cewa, "Yanzu ta ina za mu fara?" Samun dakalin ƙofar gidansu Ummi suka yi, kana suka zauna suna ta shawara a tsakaninsu shin ta ina za su fara. Ganin wata yarinya na tahowa kanta ɗauke da tiran talla da alamu gyaɗa ce, Aisha ce ta miƙe kamar za ta yi gaba ta ɓaro da tire ɗin ta wayo shi gyaɗa ƙulli biyu, 'yar 50-50. Kururuwar ihu yarinyar ta sa tana ɗaura musu zagi, ko ɗar ba su yi ba suka ruga da gudu don zagi ba damuwarsu ba ce. Su dai su samu burinsu ya cika. Suna zuwa wani lungu kowace ta kunce nata ɗaurin gyaɗar tana ci, suka higa hira har suka cinye, suna kuma tunanin inda za su daɗa nufa. Ummu da ke bushe gyaɗarta ta ɓare ta ce, "Shagon Lawali za mu, wallahi duk wayansa yau sai mun ci wannan kajin da yake soyawa ta amare." Tafawa suka yi kana ka karkaɗe zani suka nufi shagon Lawali. Lokacin ƙarfe 4 na yamma, samunsa suka yi kwance a gefen tukubar gashin nasa na cikin shagon. Sadaf sadaf Aisha ta shige ta janyo tsinken da ya tsire kaza ɗaya. Ƙarar ƙarfen da ya ji ne ya sa shi buɗe ido, suna yin ido biyu suka ruga da gudu. Shi ma da gudu ya bi su amma ya kasa kama su, haka dai ya haƙura ya dawo kan dogon bencin da yake zaune yana mai da numfashi. "Na shiga uku, kazar 2000 shegiyar nan ta zunduma," cewar Lawali, har da ‘yar ƙwallonsa yana tuna ɗan jarin nasa da bai taka kara ya karya ba. Su Aisha ba su tsaya ko'ina ba sai shagon wani mutumi mai siyar da goro. Sanin shi dai ba shi da abin da za su cuce shi kuma ko sun zo baya korarsu ya sa suka yada zango a nan. Suna zama suka fito da kazar, lokacin mai shagon ma ya rufe ya tashi ya ce masu in sun gama su shigar masa da buhunsa cikin rumfa. Amsawa suka yi da to, suna shirin fara rabo suka ji hirar wasu samari suna cewa, "Ai wallahi yanzu kazar Lawali ta zamo wa 'yan mata masifa, sai dai amare su ci, don wallahi duk budurwa ko saurayin da ya ci kazar nan to ranar sai ya gane ba shi da wayo." Haɗa ido su Ummi suka yi, gabansu ya fara faɗuwa, duk da ban san aure ba suna jin labari a wajen 'yan matan islamiyyarsu sun san wani abu daga ciki. Kudindine kazar suka yi, Aisha ta miƙa wa Ummi ta ce, "Bari na samu leda zan zo in gaya miki inda za mu kai." Jikin Ummi banda rawa babu abin da yake yi, ga har ana kiran sallar magariba Aisha ba ta dawo ba. Idanunta duk sun yi ja tsabar tsoro. Hango Aisha da ta ne tana tahowa hankalinta ya kwanta, cewa Aisha ta yi, Ke Ummi, Lawal ya kusa kama ni, amma ba don Allah ya taimake ni ba ai da na shiga uku. Ina yin kwana na janyo leda a shagon Hambali, kawai ya taho da gudu yana shirin cafke min mayafi. Tana maganar tana maida numfashi. Ganin Ummi da alamun fushi ya sa ta dakatawa da ba ta labarin, ta ce, "Lafiya kuwa, Ummi?" Hawaye ne suka zubo daga fuskar Ummi, ta ce, "Yanzu ina koma gida wallahi Umma na sai ta dake ni, gashi dare yayi." Dariya Aisha ta sa kana ta ce, "Ai ko duka baya kisa. A daki fata a bar fata, kar ma ki ji tsoro, yanzu zo mu je kawai." Ta miƙa Ummi baƙar ledar ta ce, "Sako kazar nan mu je ki gani." Ummi ta saki ranta amma yawunta na tsinkewa, kasa haƙuri ta ce, "Aisha, ina za mu kai kazar? Ni dai wallahi a raba bani tawa." Aisha da tafi Ummi wayo ta ce, "Lallai kina son a kashe ki a gida, wannan kazar tana sa hauka." Zaro ido Ummi ta kana ta ce, "Tab, gara da kika faɗa min, yanzu wa za mu kaiwa?" Aisha ta kyalkyale da dariya ta ce, "Budurwar yaya Zakari, Firdausi." Suna tafe suna hira har isha'i ta yi ko a jikinsu. Aisha ta san yau yayanta ba zai zo hira ba, amma ba lallai budurwar ta sani ba kasancewar ba ta da waya, shi kuma ya tafi ziyara gidan abokinsa. Aisha da ke daɗa gyara ledar kazar ta ce, "Ummi, ki gyara gyalenki ki shiga gidan nan ki ce wai Firdausi ta zo, in ji yaya Zakari." Rike baki Ummi ta yi tana jimami aiken da aka yi mata. Cikin faɗa Aisha ta ce, "Tunda ba za ki je ba mu kunce, wallahi wannan karan in muka kunce mun daina magana." Da sauri Ummi ta faɗa gidan ta ƙarasa har ƙofar ɗakin su Firdausi ta yi sallama. Mamanta ce ta fito tana cewa waye tare da amsa sallamar, ta ce, "Ni ce Firdausi." Ta tsuguna har ƙasa ta kai da maman Firdausi. Wayan ta Firdausi ta zo, in ji yaya Zakari. Washe baki maman ta yi kana ta ce, "Ɗan albarka ki ce tana zuwa." Miƙewa Ummi ta yi tare da cewa to, ta fice zuwa wajen shugabarta wato Aisha. Aisha na ganin ta ta ce, "A aka yi, Ummi?" Ga ta nan fitowa, Ummi ta ce. Jiyo ƙamshin turare ya sa su waigawa, ganin Firdausi ce sanye da rigar atamfa sai zuba ƙamshi take yi. Hakan ya sa su durƙusawa kamar da gaske, cikin haɗin baki suka ce, "Ina wuni, anti?" A yangance ta kalle su ta ce, "Lafiya, ina mai Zak ɗin?" Aisha ce ta rare ta ta gefen ido, bata bari ta gani ba ta ce, "Mu a maƙotansu muke, ni suna na Ladidi." Ta nuna Ummi ta ce, "Ita kuma sunanta Kande." Kunshe dariyar Firdausu ta yi ta ce, "Tab, wannan suna haka kamar kun fito daga karkara." Ba su ce komai ba suka miƙa mata ledar kazar. Karɓa ta cikin farin ciki ta ce, "Mai Zak yana so na oba. To ku wuce ku tafi, gara da ba ku kawo min gida ba." Gaba ɗaya tafiya suke suna waigenta. Ganin ta samu waje a dakalin ƙofar gidansu ta zauna ta buɗe ledar ya sa su tsayawa can nesa suna kallon ta. Cin kazar nan take hannu baka hannu ƙwarya kamar mai jin yunwa, kasancewar su talakawa ba ko da yaushe ake cin kaza ba. Juyawa suka yi suna dariya, Ummi ta ce, "Dare fa ya yi, ni zan wuce gida, yunwa nake ji." Kowacce ta shige gida kasancewar katanga ce ta raba gidajen nasu. Aisha na shiga ta yi arba da yaya Zakara a zauren gidansu. Wata uwar harara ya galla mata tare da cewa, "Ina kika je? Na fita neman ki tun ɗazu ban ganki ba." Kuka Aisha ta fara tana cewa, "Kai haƙuri yaya, wallahi ba ko ina na je ba, gidan su mama na je. Ummi ta duba min littafin Islamiyya ta, shine maman ta aike mu mu siyo mata gari ta yi daren girki." "To Zabiya, wuce gida," Zakari ya ce tare da yi mata nuni da yatsansa. Tana shiga mama ta tare ta, inda ta gaya yaya Zakara haka ta gaya mama, cikin sa'a ba a yi mata komai ba. Ummi na shiga gida ta tarar da mamanta tana kwashe shanya, cikin faduwar gaba ta karasa tare da cewa, "Sannu mama." "Yauwa a yawo," maman ta ce tana zabga mata rara. "Ke ba ki gudun magana ko? Ba kya jin abin da ake gaya miki ko? Ummi, ina kika je?" "Gidan su Aisha, ba ta da lafiya," cewar Ummi.
Subhanallah, mama ta ce cikin sigar tausayi, me yake damunta? Mura, Ummi ta ce. Kana ta shige ciki. Babu maganar sallah sai ma janyo kwanon abinci da ta yi ta fara kai loma. Sai da Firdausi ta cinye wannan kazar ta taune ƙashin ta goge hannunta da mayafinta. Kana ta nufi gida. Tana shiga ta wuce ɗakin da take kwana, dama ita kaɗai ce mace, yayinta maza su biyu ne kuma a shagon ƙofar gidansu suke kwana. Kwanciya ta yi tana juyi tana jin soyayyar Zak a cikin kowane sassa na jikinta. Misalin ƙarfe 10 na dare bacci na shirin ɗaukanta ta fara jin wani irin kasala tare da mutuwar jiki wanda tun da take a duniya ba ta taɓa jin abin da take ji yau ba. Gaba ɗaya ji ta yi mararta tana murɗawa, ga sha'awar da take addabarta ta ma rasa yadda za ta yi. Runtse idanunta ta yi tana ta juyi tana cije baki tare da ambaton sunan Allah. Na shiga uku, Firdausi ta ce tana hawaye, ga ciwon mara. A sunkuye ta fice tana tafiya tana nishi, da gudu mamanta ta fito tana dan ta ɗan jima tana jin kamar ana kuka, ganin Firdausi haka ya sa ta zaro ido tare da cewa gudawa kike yi ne? Hawaye na bin kumatunta ta yi azamar janyo hannun mama tana yi mata nuni da mararta. Jinjina kai mama ta yi tare da sake-sake iri-iri. Bari mahaifinki ya dawo daga siyo maganin sauro ai magana. Aure kike so wallahi. Wani uban ihu da Firdausi ta kwaɗa ne ya sa mamanta yin shiru da maganar ta yi kanta a firgice ta dinga kwala mata kira. Shiru babu motsi a tare da ita. Wata uwar tsaki ne ya fara sintiri a bakin mahaifiyar nata tana maimaita inna lillahi. Komawa ɗaki ta yi da gudu ta ɗauko wayar ta Nokia ta danna lambar yayan Firdausi. Cikin sa'a ta shiga yana ɗauka kafin ya ce wani abu mama ta ce ka zo gida babu lafiya. Tana faɗa haka ta kashe wayar tana ci gaba da kuka, gashi babansu bai shigo ba. Da gudu yayan Firdausin ya shigo jiki na rawa don tunda mamansu ta ce babu lafiya hankalin shi ya tashi. Gani mama, fuskar mama jike da hawaye ta ce kai ma asibiti a mashin ɗinka. Babu musu ya fice ya gunguro mashin ɗinsa suka nufi asibiti. Da ƙyar suka samu ganin likita har aka ba su gado. Likitar da ta shiga duba Firdausi ta ce su mama su ba ta waje. Ficewa suka cikin jimamin halin da ta shiga. Ƙoƙarin ceto numfashinta ta shiga cikin sa'a da kuma ikon Allah. Aka yi nasara numfashin ya da daidai. Firdausi na buɗe ido ta fashe da kuka hannunta kan mararta. Likita ce ta matso kusa da ita kana ta ce, a sannu ya jikin? Daga kai ta yi alamar da sauƙi. A gwaje-gwajen da muka yi mun gano magani kika sha na ƙarin sha'awa, shi yasa kika galabaita. Ƙara sautin kukan Firdausi ta yi tana cewa wallahi ban taɓa zina ba, ba kuma ni ban sha kowane magani ba. Ɗan murmushin gefen baki likita ta yi kana ta ce, to shi kenan yanzu kin san dole in sanar da iyayenki abin da bincike ya nuna mana. Zaro ido ta ta fara da likita da girman Allah kasancewar likita mai tausayi da kuma sauƙin kai ya sa ta ce kar ki damu ba zan faɗa ba amma ki kiyaye saboda gaba. Yanzu ma ba wai an gama ba ne, dole ki fito da miji cikin sati saboda nan da wata ɗaya idan ba a yi miki aure ba komai zai iya faruwa. Saboda abin da kika sha mai ƙarfi ne dole sai kin yi aure zai lafa. Firgici tashin hankali da Firdausi ta shige shi. To na gode dakto, cewar Firdausi. Dafa kafaɗar ta likita ta yi ta ce na ɗauke ki a matsayin ƙanwata so kar ki damu na san abin da zan ce wa iyayenki. Likitar da fita Firdausi ta runtse idanunta tare da tuno ko dai kazar da ta ci ne ya sa ta wannan masifar. No, ta girgiza kai ta ce mai Zak ba zai bani abin da zai zama min matsala ba sai dai ko a gidansu Amira da na je ne na ci wani abin da masu aure suke ci. A nan dai ta bar zancen bacci yawan gaba da ita ko da likita ta sami su mama ta ce yayan Firdausi ya ba su waje. Yana barin wajen likita ta dubi mama ta ce baba Wannan ɗiyar taki gaskiya mun yi iya bincike. Binciken ya nuna mana in har ba a yi mata aure nan da wata ɗaya ba kuma komai zai iya faruwa, tana da ƙarfin sha'awa sosai, a kula. To na gode, mama ta ce idanunta sun cicciko da hawaye. Za mu ƙara mata ruwa zuwa gobe da safe sai a baku sallama. Daga nan likitar ta gaba. Tunani iri-iri mama ta fara yi kan Firdausi, to gadon wace yau a danginsu don ba su da mai kalar halittarta. Washe gari Marade ta yi mata sauƙi sai dai rashin ƙarfin jiki, haka yayanta ya dawo ya biya kuɗin asibiti aka ba su sallama. Kasancewar ba gida ya kwana ba yayan ne ya ce, Umma mai aka ce yana damunta? Kawar da kai mama ta ce mu je gida kawai bana son tsayin magana. Yanzu haka ya goya sa mashin suka da gida. Mama na shiga ita da Firdausi suka samu baba ya musu abin karyawa, ya shiga gida yana shirin shiga wanka. Fashewa da kuka mama ta yi ta nufi ɗakin zuciyarta babu daɗi. Ita ma Firdausin ɗakinta ta nufa ta kwanta tana ta saƙa da warwara ta rasa mafitar lamarin. Washe gari da safe mama Aisha ta fito da shirin zuwa anguwa, cuno ɗan ƙaramin bakinta ta tana cewa mama ni fa yunwa nake ji gashi rana ta yi. Wallahi in babu abinci ficewa ta zan yi. Dariya mama ta ce haba auta ina zaki? Ki bari yanzu malam zai shigo ya bada kuɗin cefane. Ni fa ko da ya bada bani da kuɗin ciko dan na ga kusan kullum har sai ribar ƙuliƙulinki ya shige a cefane, don haka wallahi sai an nemi ciko. Mama ce ta ce ke bani so ki bini bini yana kawowa ki ɗora tuwo kawai za a yi da ya kawo maki. Ki kwashe kowa ki sa masa nashi zuwa kafin a yi isha'i zan dawo. Allah ya dawo da ke lafiya, Aisha ta ce tana tsalle. Mama na fita ta shige ɗaki tana neman mayafinta za ta fice yawo. Salamar malam da ta jiyo ne ya sa ta ɓata rai ta yi wurgi da mayafin. Sannu da dawowa Aisha ta ce kanta sunkuye. Ya ce yawa ya albarka ga kuɗin cefanen yi maza ki ɗora tuwo. Da rawar jiki ta karɓa 400 ne, ji ta yi ta tsaya tare da ƙarewa kuɗin kallo ta ce malam kuɗin ba zai isa ba, gari 350 ne, wani shagon ma 400. Cikin tsawa ya ce zan saɓa miki Aisha, ko mahaifiyarki 300 nake bata dan yau na ga ke ce za ki yi har da nama shine za ki yi min rashin kunya, maza ki je ki yo cefane ki zo ki ɗora tuwo. Ficewa ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi ta je ta auno gari mudu ɗaya, ragowar 50 ɗin ta ce mai shago ya bata gullisuwa ta duka. Yana miƙo mata ta ci kwaikwaye shi a zaninta ta nufi gida. Tana shiga ta haɗa wuta ta wanke tukunya tare da ɗora ruwa. Komawa ɗaki ta ta fara bincikar ƙuli mai siga, cikin sa'a ta ga ɗaurin 50 ai kuwa ta fito da shi da gishiri ta ɗauko turmi ta fara daka. Sai da ta laushi ta kwashe lokacin ruwan tuwon na tafasa, ruɗe ta ta koma ɗaki tana ta shan gulisuwa. Sai da ta shanye ta 50 a lokaci ɗaya sannan ta fito ta tuƙa tuwo. Kwaso kwanukan ta yi da na malam da kuma kwanon miya da na mama da na yaya Zakari. Bayan ta sauke tuwon ne ta nemo mara ta fara kwashewa, tana gamawa ta kai na malam ɗaki, ta kai na mama ɗaki da kuma na yaya Zakari ɗakinsa. Janyo kwanukan miyan guda uku ta yi kowanne ta sa mai garin ƙuli-ƙuli a ciki ta rufe ta kai ɗaki. Tana gama kaiwa ta fice gidan su Ummi. Ummi na zaune da kwanon shinkafa da miya a gabanta tana ganin Aisha ta tura ƙasan siket ɗinta tare da ɓata rai. Kasancewar maman Ummi tare suka tafi da maman Aisha ya sa Aisha zaro Ummi ido ta ce, wallahi ko ki ajiye shinkafar nan mu ci ko in kwashe abincin tukunyar ku duka. Babu shiri Ummi ta matso don ta san ba ƙaramin aikin Aisha ba ne. Sai da suka kuma ciko kwanon da abinci suna gamawa Aisha ta wuce gida tare da cewa wallahi in har kika ce na shigo gidan nan gobe ba zan yawo da ke ba. To Ummi ta ce tana muzurai. Malam na shigowa ya ɗauki butar shi da ke ƙofar ɗakin mama ya wanke hannunsa.
Kana ya nufi ɗaki don cin abinci. Yana buɗe kwanon tuwo ya fara sanyawa Aisha albarka. Ya ɗauka kana ya buɗe kwanon miya. Ganin garin ƙuli ya sa shi cewa kambun uba ina Aisha ƙwala mata kiraye. Kudindinewa ta yi cikin kayan wankin mamanta da ke gefe. Ko shi da yake ɗakin bai san tana cike ba, ashe ta yi bacci ma. Ko da ya zakar ya shigo ɗakin sa ya nufa domin cin abinci, shi ma yana ganin aikin da aka yi ya san aikin na manya ne, ko magana bai yi ba ya fice waje. Salama mama ta yi tana cewa ina ya albarka har ta gama aikin. Malam da ke ɗaki bakin ciki ya ishe shi ko kula ta bai yi ba ya hau jan carbi. Shigowa ta ɗakin tana sallama amma shiru ganin yana jan carbi ya sa ta ɗaukar kofin ruwa ta sha ta hau gado. Ajiye carbin ya a gefe ya fara balbala masifa yana cewa kin bar ƙara fita da magariba tun da huɗubar da kika yi mata kenan. Mama bata fahimci inda ya dosa ba ta ce malam ban fahimce ka ba fa. Eh ba za ki fahimta ba. Na san Aisha 400 na ba Aisha 400 kuɗin cefane na zo na samu tuwo da ƙuli. Dariya ce ta so su cewa mama sai ta waske tare da cewa dama ciko nake yi ita ta yi maka na daidai kuɗinka ne. Ta inda malam ya shiga ba ta nan yake fita ba gashi an rasa Aisha. Mama ta hango ta saboda kar ta ja mata duka ya sa ba ta ce ta ganta ba. Washe gari da safe malam ya sammako zuwa Jos kasancewar wani aiki da aka kira shi ya yi na malinta. Ran Aisha fes cikin sauri ta shiga wanka tana fitowa ta leƙa ta katanga ta ce Ummi na shirya ke nake jira. Ummi da ke wanke kwanukan sauran tukwane ta ce ni ma ko da ruwan sanyi zan yi wanka yanzu na fito. Wannan tukwanen sun sha ruwa ta tsallake ta wuce gurin rijiya. Wuce ɗaki Aisha ta yi tare da shafa hoda da fin jan baki saboda mama akwai ta da ƙoƙarin siya mata kayan kwalliya. Kuma babu laifi ta iya kwalliyar doguwar riga ta sa ta atamfa ɗinkin ba ƙaramin kyau ya mata ba. Mama jeki ki duba akuyoyi sun shigo. Da sauri mama ta miƙe saboda tana ganin gudun ɓarna ta fice da sanda. Jin mama ta zauna a waje ya sa Aisha ɗauko wata ƙaramar bireziya da suka sato a gun mai gwanjo ta cika ta da safar makarantar da ta cire riga ta sa. Ɗauko dogon hijabin ta ta sa ta kuma yafa gyale ta fice da uban gudu. Ba ta tsaya ko ina ba sai gidan su Ummi. Tun daga zaure take kwala mata kira cikin sa Ummi ta fito ita kuma da riga da wando na shadda. Babu laifi ta yi kyau ita ma har da bireziya ta sa ta yi waje da gudu. Maman tana kwala mata kira amma daga banza ko juyowa ba ta yi ba. Suna tafiya suna yanga wai su a dole 'yan mata fans ku ji 'yan shekara 10 da wannan lamari. Wani saurayi da ke zaune a kan dakalin da za su wuce ya kalle su ya tuntsire da dariya har da tafawa. Aisha da ta kai kololuwa wajen jin haushi ta juya za ta yi wajen shi janyo ta Ummi ta yi tare da cewa kin san fa inda za mu je kar ki kula shi gaba ma za mu haɗu sai mun zubar masa da akwara mun yi masa wawulo suka kwashe da dariya suka yi gaba. Gidan wata amarya da aka kawo satin nan suka nufa gida ne mai ɗauke da ɗan madaidaicin gate da kuma fulawoyi masu kyau. Yanayin tsarin gidan ya sa ba za a kira mai gidan talaka ba amma yana da rufin asiri. Amaryar Alliance take kusa da gidan su Ummi hakan ya sa yau za su kai mata ziyara. Buɗe gate ɗin suka yi kana suka shige zaune suka sami amaryar mai suna Saudat tana kallo a TV tana sanye da doguwar riga ta atamfa. Gaishe ta suka yi cikin ladabi kana suka mai da hankali ga TV. Miƙewa ta yi na ga ta nufi wata ƙofa sai ga ta dawo da plate cike da cincin da kek da kuma jug mai ɗauke da haɗin fresh a ciki da 'ya'yan jug ɗin. Zuba musu ta shiga yi tana gamawa ta miƙe ta shige ciki. Aisha ce ta kalli Ummi ta ce, Mu sha ruwan lemo, ga leda mu ɗura cincin. Haka kuma aka yi, suka juya cincin duka. Aisha ce ta ce wa Ummi, zo ki ji, kawo kunnenki, ban san mai ta gaya mata ba, na ji sun saka dariya. Saudat na fitowa suka ce za su tafi, har sun yi kamar za su wuce, suka dawo tare da cewa wallahi anti mijinki bin mata yake, jiya muka gan shi da wata budurwa yana gyara mata sa takalmi. Wani uban ihu Saudat ta sa tare da cewa Kamalu, yau akwai bala'i kenan. Da gudu suka fice suna mai da numfashi, ba su tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu. A zauren gidansu Ummi suka tsaya aka raba cincin, kowa ya shige gida. Tun magariba yaya Zakari ke shirin zuwa wajen Firdausi. Ana yin isha'i yana dawowa daga masallaci ya nufi wajenta. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.